An yi zargin wata mata ta rotse wa mai gidanta kai da kofin tangaran a kicin ba daɗewa da yin aurensu. To shi kuma ya ce ta haɗa kayanta ta je gida tun gabanin temar mai gaba ɗaya irin wanda yake jin mata suna yi wa mazaje a zo ana kwatawa. To ko ta kwashe kayan nata ta tafi gidan nasu, ko kuwa dai mutuka raba ce da Hausawa suke faɗa takalmin kaza. A hannu guda kuma, kuna ina maza 'yan akwashi banza masu son auren hajiya, wata bazawara ta juya al'amarin sama ta koma ƙasa. Dan ta ce ita kafin mijinta ya aure ta ma sai da ya mata alƙawarin zai kai ta aikin haji da umara, kuma ya sai mata gida nata na kanta. To yanzu dai ba hajin, babu umarar, kuma ba gidan nata na kanta, sai takardar saki ya bata ma. Kuma ta zata biza ce a nannaɗe, sai da ta buɗe sai kawai ta dafa kai. Bugu da ƙari, hukuncin dakatar da nuna wasu fina-finai masu dogon zango da hukumar tace fina-finai ta a nan jihar Kano ya fa bar baya da ƙura.
To waɗannan dai wasu ɓangarori ne na labaran da za su zo muku a cikin shirin Baba Suda na wannan rana ta Litinin 19 ga watan Mayun shekarar 2025, da kuma maimaici a gobe Talata da safe ƙarfe 8 idan Allah ya kai mu, tare da ni Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ta cikin wannan tasha taku mai albarka ta Dala FM. Kar ku bari a bar ku a baya, mita 88.5 a zangon FM. Sai mun haɗu.